Ina masoya, ku zo ga dausayin masoya. Kai da jin kalmar dausayi, ka san wani abu ne mai cike da ni'ima da jin daɗi. Muna sa ran wannan shirin zai zama waraka ga larurori na soyayya. Muna sa ran wannan shirin zai zama mabuɗi ga alheran soyayya. Muna sa ran wannan shiri zai zama jagora ga rayuwar masoya. Zai amsa sunansa na dausayi. A fitowar da ta gabata, mun yi magana akan dacewa da alfanun mace ta zaɓi abokin soyayya. Kada ki kake, kada ki ƙaƙabe, kada ki tsaya kina ta hucin sai an zaɓe ki. Wanda ya zaɓe ki, nazartar ki yayi, kallon tsanaki ya miki a rashin sani, ya samo cikakkun hujjoji na soyayyarki. Ke ma ki koyi haka, ki dinga yi wa mutane maza da mu'amala ta haɗa ku kallo na tsanaki da kallo na gogewa gurin gane me da me zai sa in so wane. Idan kika tsaya kullum sai an kawo miki soyayya, za a kawo miki wallahi za a lulluɓo miki kura da fatar akuya. A nan ne yaudara ta fi yawa a ciki, saboda baki nazarci abokin soyayya ba sai bayan da ya furta kalmar so. Ita kuma kalmar so tana rufe aibi da yawa. Shi kuma wanda ya zo da kalmar so yana iya yin abubuwan da ba ɗabi'unsa ba ne ko ya ƙara a kan ɗabi'unsa domin ribatar zuciyarki. Amma idan ke kika kalla, kika zaɓa, ana sa ran za ki zauna lafiya. Shi yasa da yawan wayanda aurensu ya mutu, in suka yi aure na biyu ake ganin suna ɗan zama lafiya. Saboda a lokacin su suke zaɓa. Sun yi nazarci wanda yake son su. Wataran kuma da ka furta kana son ta, kafin ka ce meye wannan ta zo gidan inda kake aiki, ta je unguwarku, ta je kasuwarku, ta je waye tana yi maka kallo ba tare da ka san ana kallon ka ba. So mata mu daina jira sai wanda ya kawo kansa, sai wanda ya zo ya presenting. Ku dinga yawan nazartar ɗabi'u. Ya ake bayyanar da soyayya? Kamar yadda muka faɗa a maza, mata da bambanci. Duk da mun ƙarfafe su gurin bayyanar da soyayya, amma da nauyi kuma da ya saɓa wa al'adarmu da yadda muke tafi da rayuwarmu ta yau da gobe. Mace ce ina son ka, ta ce hello ya Dini ka yi min ina son ka da nauyi, kuma ba duka zuciya ce ta namiji take sakankancewa cewar wannan soyayyar ta gaskiya ba ce. Yana jin alfahari da jin daɗi in an bayyanar mar da soyayya, amma ba duka zuciya ce take sakankancewa cewar wannan soyayyar ta gaskiya ba ce. Sannan abu na uku, ko in ce na biyu, ba duka zuciya ce take iya ririta soyayyar ba. Saboda soyayya abu ne mai daraja. Lokacin da namiji ya tsince shi a banza, wataran yana tozartar da shi. Shaiɗan yana tasiri a zuciyarsa. Ta yaya ya kamata mace ta nuna soyayya? To daga cikin hanyoyin nuna soyayya ga mace shine ƙulla alaƙa, kamar yadda muka faɗa akan namiji. Duk wanda kike ganin kina ƙaunarsa ko kika ji kina sha'awar ku yi aure ko ma ku yi soyayya ta holewa, duk da ba a kanta shirin yake ba, ƙulla alaƙa da shi. Ayyuka na mace suna yawan sa namiji ya rufta a rashin sani. Kyautata ta mace tana shiga da kai tsaye ne cikin zuciyar namiji. So da haka ki ƙulla alaƙa da shi. Idan makusanci ne, ƙulla alaƙar neman shawara ko tattaunawa. Idan ma kina ɗan iko, ƙulla alaƙar bashi ajiyar wani abu da za ki amfani da shi zuwa wani lokaci. Wannan zai baki riba guda biyu. Ko dai ki gano wasu ɗabi'un da ya kamata dole ki dage gurin soyayyarsa, ko ki gano wasu ɗabi'un da za su kore ki. Kin ga baki riga da kin furta ba. Sannan abu na biyu, girmama shi, ƙulla alaƙar da zai gane kamar yana da wani matsayi na daban a gunsa. Dukkan namiji bai yadda akwai wani matsayi da yake shi a gun mace ba wanda ya wuce na soyayya. So da kin ɗaukaka shi ta hanyar canja masa suna da yaya ko yawan ba da labarinsa, zai ji a zuciyarsa ta kamu, ai tana ƙaunata. Daga nan ma za ki gane ɗabi'unsa, yana da alfahari idan ya samu ko kuma meye ɗabi'unsa in ya samu. Saboda da yawan maza soyayyarsu tana karyewa saboda bambancin ɗabi'unsu na nema da lokacin da suka samu. To lokacin da kika gara masa wannan layin, za ki ga idan ya ɗan fahimta ya zai mu'amalance ki. Wani daga nan zai fara dodging ɗinki, yana wulaƙanta ki, yana waye. To kin gani kafin ki furta, kin ga ƙofa sai ki koma. Wannan yana ɗaya daga cikin dabaru da ake yi. Sannan kyauta. Da yawan maza suna ruɗuwa idan mace ta yi musu alheri ko wani abu, saboda wani abu ne da ba a saba samu ba. Wani ɗan comedy aka tambaye shi me maza mata suka iya, maza ne kaɗai suka iya mata ba su, ya ce transfer, ta tura ma kuɗi, kyauta. Lallai yin wani abu na kyauta ga namiji yana buɗe zuciyarsa ya ji kamar ya samu duniya, ya samu wata matar da daga ita sai hurul ain, saboda abu ne ba gama gari ba.
To wannan zai saka ya rufto, ya zo ya karɓi soyayyar da baki miƙa masa ba, ya zo ya faɗa ya ƙwata ta ƙarfi don tafi masa daraja. Wannan hanyoyi guda uku kenan. Idan ya Dini ya ba da dama, ku biyo mu a fitowa ta gaba ku ji sauran a wannan Dausayi na Masoya.